Shi yasa kaga ƙasashen kafirai ba sa zaman lafiya, suna so su zauna lafiya su yi ta jin daɗi, amma Allah ya ƙyale su. Sai sun saki jiki, sai Allah ya turo guguwa ta wargaza su, ko ya turo ambaliyar ruwa, ko ya kawo girgizan ƙasa, ko ya kawo aman dutse. Allah ba zai ƙyale su ba. Duniyar ba wurin hutawa ba ce. Shi kuma kafiri yana so ya huta, yana so ya huta ya kuma ya saba ma Allah a lokaci guda. Allah subhanahu wataala ya faɗa, wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Har abada, har ƙarshen duniya, kafiri ba zai zauna lafiya ba. Musiba za ta ringa zuwa, a samu wutan daji, ko satin nan wata wuta da ta faɗo ƙasashen abin nan ta kashe mutane da yawa. To haka kurum sai Allah ya turo wata musiba ɗaya kenan, aw tahullu qariban min darihim, ko kuwa sun ƙi imani, yau da gobe sai ga kai Muhammadu ka kai yaƙi kusa da gidajensu. Don haka wato ɗayan biyu ne, musiba na sauka ga kafiri, musulunci na matsowa, sai ta ci shi da yaƙi. Hatta ya a cewa Abdullahi, har dai alkawarin Allah na ƙarshen duniya ya zo. Ɗayan biyun nan ba a rasa su. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, kuma lallai Allah baya saba alkawarinsa. Don haka yasa musulunta shine tsira ga kafiri. Amma idan bai musulunta ba, daɗin duniyar da yake nema ba zai samu ba. Sannan kuma haushin musulunci da yake ji ba zai gama gani ba, domin musuluncin ƙara nasara zai yi sai ya zo kusa da gidan shi, domin akwai ranar da za a wayi gari ɗansa ma ya musulunta. Shi ne abin da Allah ya faɗa, auta hullu qariban min darihim, sai an kai lokacin da za ka sauka kusa da gidajensu ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi magana ta tabbata. Walaqad istuhzi'a bi rusulin.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Idan izgilanci aka yi ma wannan kare dame ka, in ji Allah subhanahu wataala. Allah yake rarrashin manzonsa. Alqur'ani wato ya taho da wani irin tsarin da baka samu shi a wani littafi. Allah ya yi magana da annabi, Allah ya yi magana da mu, Allah ya yi magana da kafirai, Allah ya yi magana da haka dai Allah ya tsara alqur'ani. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi izgilanci ga manzannin da suka zo kafin kai. Kaga kenan wannan ana ba shi haƙuri ne, ba akan ka aka fara ba. Fa amlaitu lil ladina kafaru, lokacin da aka izgilancin nan ga waɗancan manzanni, na jinkirta ma kafirai, na jinkirta musu. Thumma akhadtuhum, sai daga baya na kama su. Fa kaifa kana iqab, yaya uqubata wata kasance a kansu? Saboda ka Allah kan ƙyale ka kana sabon shi, kai zaka ɗauka kafin shi ne ko ka tsira. Yana ganin ka, yana ƙyale ka ne saboda zunubin ya ƙara taruwa. Sannan idan ya kama mutum to ba zai tsira ba. Allah ka kare mu. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafs.